Kusan duk mutanen da suke Facebook, mutanen da suke ɗaura bidiyo ko kuma mutanen da suke rubutu, idan ka je comment ɗinsu za ka ga abu kamar haka. Mutane suna yin follow for follow. Bari ku ga misalansu. To wannan follow for follow ɗin za ka yi ta ganin sa a duk comments ɗin mutane a wannan satin da ya gabata, satin da ya wuce zuwa yanzu, har zuwa na gaba ma na san za a yi ta yi. To ku zo mu ba ku wata shawara masu yin irin wannan comment ɗin. Kai following ɗinmu, babu hasada, let's grow together, irin wayannan abubuwan. So akwai wani abu da zan gaya wa mutane gaskiya. Kusan mutanen mu idan za a gaya musu gaskiya, watakila ba su ji daɗin abin nan ba. Na san dalilin da yasa da yawan ku kuke yin wannan abun, kuna so ku rufa kanku asiri, kuna so ku zama content creators, ku dinga saka videos, Facebook suna biyan ku. To ku zo mu faɗa muku gaskiya. Shi wannan follow for follow ɗin da kuke yi ba shi ne hanya da za ta kai ku inda kuke so ku je akan harkar creation na content ba. Duk inda ka zo ka ce misali follow for follow, ba wai baƙin ciki ake yi muku ba, kuma ba wai hassada ake yi ba. Da ka yi rubutu za a ce follow for follow ɗin nan. To gaskiyar da zan gaya muku shine content creation ba haka ake yi ba. Ba ka ce wa mutum ya zo ya following ɗinka ba tare da wata hujja ba. Misali sai ka ce kawai na zo ne following ɗinka, ko ka sa dan Allah kai following ɗina, kar mu wa kanmu hasada, kar mu waye waye. Idan na zo na yi following ɗinka, watakila ba ka bani abin da nake so, kaga da ƙarshe zan iya cire ka. So shi content creation abin da ake so shine ba ka buƙatar ka ce wa mutane dole sai su zo sun yi following ɗinka. Ba haka ake yi ba. Ko kuma ka ce mutane su zo su yi following ɗinka. Wallahi idan kai content ɗinka yanda ya kamata, za ka ga ba sai ka ce mutane su biyo ka ba. Da kansu mutane idan abin da kake yana gamsar da su, za su zo su biyo ka. Ba ka buƙatar ka ce wani ya bi ka. Shi a content creation, yes, za ka iya cewa mutane su bi ka. Wani zai iya kallon bidiyon ka ya manta bai bi ka ba, amma idan ka faɗa sai ya bi ka. Amma a content creation wannan harkar ta wai ka zo ka ce wai follow for follow, mu bi junanmu, let's grow together, ba ita bace mafita. Kawai ka je ka zauna ka yi nazari, ka yi tunani. Idan ka yi tunani sai ka fito da wani abu da kake gani mutane za su kalla. Da ka zo ka saka, kawai ka je ka yi bacci. Kana kwance za ka ga mutane suna ta bibiyar ka ba tare da ma ka ce musu zo su bi ba. Saboda me? Shi content creation ana son abin da duk mutumin da ya biyo ka, wannan abin da ya biyo gamsar da shi kai yasa zai biyo ka. So wannan bidiyon na yi shi ne ga mutanen da suke wannan follow for follow ɗin, da Allah ya yi musu sharing. Wataƙila wannan bidiyon da na yi zai zama musu abin da zai zama ƙarfin gwiwa su ci gaba da yin bidiyo masu kyau ko kuma su dinga content masu kyau. Ku tsaya ku yi nazari, ku yi tunani, ku nemo abin da mutane suke buƙata, ba sai ka ce a bi ka ba. Na gode.